Amma idan jahili bai san shi jahili ba ne, summun bukumun. To, mutum ɓata ya riga ya zo. Wai sai su ce ai Goggo ta shiga harkar gwamnati, ai 'ya'yansa sun shiga harkar gwamnati. Zancen banza, zancen wofi, zance mara ma'ana. Ku duba ku gani, ana maganar zamani, mun bar 'ya'yanmu sun yi makaranta, waɗansu doktoci ne na likitan mutum, waɗansu injiniyoyi ne, kai ita gwaggon ma profesa ce.
Ƙarshe kenan.
Ina son kaɗa musu hanta, ka san san na ce gogo sai hanta su ta kaɗa. Gogo mace ɗaya tamkar ta dubu.
Ba ma huɗu ba.
An tafi dubu ba.
Miliyan. To, miliyan.
Saboda haka yanzu ya za a yi ka gwada mutum matarsa primary kawai ta yi ko secondary kawai ta yi? To dama ta fito ta ce me?
Ba ta da abin faɗa.
Aikin ilimi ne.
Ɗan mutum ya fara secondary bai gama ba saboda shan ƙwaya.
To, saboda Allah. Ƙarshe.
Kila.
Ya za ka ce da ɗanka da yake injiniya ne?
Ɗan siyasa na gaske.
To wa zai hana kewa da kiyashi?
Ba a haɗa ba ba.
Kuma ɗan siyasa.
Wa zai haɗa giwa da kiyashi?
Ba gami ba ba.
Saboda haka iyali na giwa ce, iyalansu kiyashi.
Allah ya taimaki da girma gwamna.
Saboda haka ni ba na sauraron su.
Ƙwarai.
Duk abin da za su faɗa su faɗa, amma dai su fito da abin da iyalansu suka yi saboda ci gaban al'umma.
Babu.
Wannan shi ne magana. Su fito da abin da iyalansu suka yi saboda ci gaban addininmu, shi ne magana.
Ko shi ba shi.
Su fito da abin da iyalansu suka yi saboda ci gaban gwamnatinsu.
Su fito da Gaskiya ne.
Shi ne magana. Amma kai kawai kana wai maganar wai ba ka son iyalanka su yi shiga ba ne, ba ka son kaza da kaza su shiga menene menene. A dan ka ce ba ka son bebe ya yi magana, a to dama ya za bebe ya magana?
Ba zai ba.
Dan ka ce wai kai ba ka son kurma ya ji magana, to dama ina kurma zai ji magana? Ba zai
Ba zai ji ba.
Dama za kurma ya ji magana?
Ba zai ji ba.
Kawai a gwada nauyin dutse da auduga.
Wai duk ɗaya makafi sun yi dare.
Yan social media, ina roƙonku ku ci gaba da ba da wannan aiki da kuke wa al'umma.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Mun gode. Rikici kenan wanda wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fara maida ma wato tsohon wato gwamnan jihar Kano, inda ya yi masa shagube kuma ya maida masa kalamai masu zafi, inda yake magana cewa wato akwai bambanci a tsakanin shi da shi, musamman ma da wato sabon gwamnan jihar Kano, kamar yadda ake kallo, inda ya masa shagube daga wannan ɓangaren, inda ya buɗe baki yake cewa akwai bambanci a tsakaninsu, inda suke magana cewa wai shi 'ya'yan shi wato ba za su shiga wato hidimar gwamnati ba, kuma ba zai bari wato 'ya'yan shi su shiga harkar gwamnati ko iyalinsa ba. Sai dai wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya maida masa raddi da cewa to dama ta ya za a ce wato 'ya'yan shi su shiga cikin harkar gwamnati, idan aka yi duba da cewa 'ya'yan shi na farko ba su tsaya sun yi karatu ba, shi kuwa 'ya'yan shi wato sun yi karatu, idan aka yi duba da yanayin cewa da shi da gwaggo da sauransu, wato akwai waɗanda Injiniyoyi ne a yanzu, akwai waɗanda kuma wato likitoci ne a wannan karan, kamar yadda wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake bayani. Ya dai ƙara da cewa duk irin kalaman da ake faɗi a kan shi, musamman ma ga 'yan sabuwar gwamnati, shi bai damu ba, domin kuwa shi yasa bai ma kula ta ɓangaren su, domin wanda ya fi ka ya fi ka, kamar yadda yake jawabi a wannan sabon faifan bidiyo da ya fitar. Tuni dai aka fara ƙalubalantar irin kalaman da ake faɗa a tsakani. Tuni dai dama an san cewa wannan rikici da ke faruwa a wannan ɓangarori, kowane ɓangare an tabbatar da cewa rikicin da ke faruwa a tsakaninsu abu ne wanda kullum yake ƙara ƙamari ga kowane ɓangare. Shi yasa ake kallon cewa wannan wato rigima ta siyasa ba lallai ba ne a ce ta ƙare a irin wannan lokaci. Tuni dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi fintinkau, inda ake tunanin ana ƙoƙarin naɗa shi a matsayin shugaban jam'iyya na ƙasa. Sai dai ana kallon cewa wannan wato muƙami da za a naɗa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ɗaya daga cikin wato muƙamai da aka fi ji da su, musamman ma a jam'iyyar APC mai mulki. Shi yasa ake kallon cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yanzu ya yi ma Kwankwaso fintinkau, kamar yadda ake magana a siyasance. Tunda dai ake ganin cewa har yanzu wato Madugu uban tafiya, wato ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP mai mulki. Tabbas an tabbatar da cewa Madugu uban tafiya na ɗaya daga cikin waɗanda ya kawo salon siyasa da ba a taɓa tunani ba, wanda tuni ya hito takarar shugaban ƙasa, wanda kuma Allah ya ba shi nasara ya ci jiharsa ta Kano. Tuni ake jinjina ma Madugu uban tafiya ga irin wannan yunƙuri da ƙoƙari da ya gabatar. Sai dai ana kallon cewa Madugu uban tafiya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, salon siyasarsa ta bambanta da sauran siyasar wasu idan aka duba da yadda yake riƙe da ƙafafunsa. Sai dai tuni wato tsamin dangantaka yake ƙara ƙamari a tsakanin wato mutanen biyu, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan rikici dai har su wato mawaƙa, wato musamman ma mawaƙin da aka fi taƙama da shi a Najeriya, musamman ma ɓangaren waƙoƙin siyasa, wato Dauda Kahutu Rarara, shi ma na ɗaya daga cikin waɗanda ya sai wannan match. Tun dai ake kallon cewa wannan dambarwa ta siyasar Kano ta bambanta da sauran siyasu da ake gabatarwa. Sai dai ana ganin cewa tuni dai dama abin da ake jira shine tuni aka zayyano cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ka iya samun wato muƙamai a wannan wato mulki na wato Ahmad Bola Tinubu, wanda shine shugaban ƙasar Najeriya a wannan lokaci. Tuni ake kallon cewa Madugu uban tafiya aka iya bashi muƙami. Tuni wasu suke ganin cewa za a iya ba Madugu muƙami a hana wato wanda ke cikin jam'iyyar APC, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To amma sai da aski ya zo gaban goshi, sai gashi an zayyano ministoci, ba a ji sunan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Hasali ma wato kuma ba a zayyano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Sai dai kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu muƙamin da ake ganin cewa ya zarce wato muƙamin da yake nema a ɗauka a bashi, wato na minista, inda tuni ake magana cewa shine za a ɗauki kujerar wato shugaban jam'iyya na ƙasa a bashi. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku kuma za su burge ku su nishaɗantar da ku. Kuma wannan tasha tana godiya da irin gudunmuwar da kuke bata, musamman ma a lokacin da take kawo shirye-shiryenta. Wannan tasha kuma za ta ci gaba da kawo shirye-shirye waɗanda za su burge ku. Sannan idan kuna bibiye da mu, za mu kawo muku ci gaban wannan dambarwa da ke faruwa a tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ma wato wanda aka fi sani da Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine ake kallo shugaban jam'iyya a yanzu. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Muna godiya kuma da irin gudunmuwar da kuke bamu. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.